أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيا قلوب المتقين ونورها وألهمها وأدبها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ba mu dama da iko cikin ƙaddarowarsa da lamuncewarsa, ya sake haɗa mu a wannan makaranta mai albarka don ci gaba na ayyuka da muke aiwatarwa na alkhairi a wannan makarantar. Ɗaya daga cikin ayyukan da muka yi shine gabatar da tafsirin Alƙur'ani ƙarshen kowane wata, bayan tafsir na Ramadana da yake wucewa. To Allah ya sake dawo da mu, ya ba mu dama, ya ba mu iko, mun murƙushe shaiɗan da shaiɗannu ‘yan uwa ne masu kama masa. Yau Allah ya taimake mu mun dawo wannan karatun, kuma muna roƙon Allah ya ƙaddari mun dawo ne kuma sai Ramadana insha Allah. ‘Yan uwa masu albarka, tun tahiyar Ramadana an je hutun sallah aka dawo, ba mu dawo ba. Sallah har ta layya ta zo, kuma watan can da ya kamata mu yi ba a yi ba, wancan ma ba a yi ba. To sai dai wanga gashi insha Allah mun dawo, kuma da yadda Allah da lamuncewarsa za mu ci gaba da abin da muka saba yi. Muna roƙo Allah ya sa mu wannan haɗuwar tamu albarka, Allah ya sa mata albarka, Allah ya muku albarka, ya wa zuriyarku albarka, ya wa biɗarku albarka, Allah ya ƙara haskaka zukatanku da imani. Insha Allahu muna cikin Suratun Nur, kuma za mu ɗora inda muka kwana. Na san insha Allahu malam mai kyamara, Malam Aliyu, Allah ya gafarta ma babanmu ma'aji, ya turo muna dan yanzu shi a hujjanmu. Mantawa muka yi, sai mun tashi mu ce ina ake. Na kira alaranmu, ni ce alaranmu ina ake, ce a bai sani ba. Ya ce bai sani ba, ya ce amma bari ya kira wanda shi yanzu yana kwalkwalo, ya kira Malam Aliyu. Sai ga tun da sai ya turo mai inda ake. Mun kwana ayar wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikaha. To amma saboda karatun ya ba mu gaba, alaramma sai ka dawo, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Dama Suratul Nur ana ce mata Suratu Adab. Surar Nur sura ce da take karantar da ladubba, wanda mun faɗa farkon karatun, kusan ya kamata a ce abu ne wajibi da koɗami ahal iyal sun sanar da iyalinsu ma'anar Suratul Nur, saboda hukunce-hukunce da adab da take karantarwa, wanda na iya ma'amala, zamantakewa da abin da ya kama da wannan. To daga ciki akwai matsala ta zamowa babu aure ga wanda ya cancance ya aure kuma ya isa auren kuma bai yi aure ba. Akwai matsaloli in babu uzurin da zai hanawa, to rashin yin auren yana sa a haɗa cikin wata muguwar ɗabi'a. Idan ba Allah ya taimaki mutum ba, ya kankame, ya bi umarnin Allah da azumi da Annabi ya ce a yi ta yi da haƙuri da addu'o'i, to sai ya faɗa hanyoyi na zinace-zinace. To shine nan Allah yake faɗa ma sauran bayi, shugabanni, jagorori, waɗanda wasu bayi suke ƙarƙashinsu, bayin nan maza ko mata, da wanda shi kuma baya da iko, yana son auren, ya isa auren, amma babu kuɗi na yin aure, babu kuɗin kama haya, bale a sai hili a gina, babu kuɗin lehe, na sadakin ma ya gagara, kuma gashi yana son aure, a'a zai yi? To Allah sai ya ba da shawara. Kun ga yanzu wanga hankuri na zai yi na mi na dole, sai ya yi ƙoƙari ya biya. An ya Annabi ya ce a yi, wanda ya samu kai ne irin wannan, babu kuɗin aure, babu yadda za a yi. To sai Allah yake cewa wanda duk bai da ikon yin aure, a daina auren karma-karma. Auren me? Karma-karma. I'm sorry to say, ka san Bahaushen mu yayi kowa karma-karma aure, yayi kowa karma-karma aure shi. Yanzu wani kana iya bashi 100,000 sai ka ji ya ce aure zai yi, har dai sanda auren na dan sauƙi sauƙi. Ta gidan wanda ke ka cishe ta fa, wallahi da ke ka cishe ta, ana bashi miliyan 1 sai ka ji ya ce zai karu aure. Wai makon yanzu ya zai ƙara yadda rayuwar gidan za ta yi kyau, abun miliyan 1 ɗin nan su zama 10 ko 8. A'a, yanzu shi mai laƙume miliyan 1 ya son ya koma kawowa. To ba a tsari irin na addini, ba haka ya ce ai ba. Don haka in babu hali, wanda bai da ko gudan ma, in babu hali, Allah ya ce ya haƙuri, ya ci gaba da addu'a, Allah ya kawo hali. To bale ma kana da ɗaya ko kana da biyu, ba ka da wani hali, ta gidan mace babu wadata, babu sutura ƙwarai, babu abincin ƙwarai, ɗiyan barkace, babu ni'ima, gidan ma babu daɗin kallo, wai kuma ka te ka ga wata ɗaukowa za ka yi. To ban san mi za a yi ma gidan, ya za a yi tsaru, ya za a yi tsaru ne? Kai waga ta gidan ka buge ta, ka lalatar da ita, ta lalace. Shekara ta 25 ta koma kamar shekara 40, ta koma dai. Kaga wata in ta yi haihuwa biyu, kaga kana cewa ta haihuwa bakwai, ɗan ma ta bushe saboda rashin tsari. Allah ya ce to wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikaha, wayanda ba su da kuɗin yin aure, ba samu dama ba, babu kuɗin yin aure, to su kame kansu daga zina, sai haƙuri. Yaruwa an samu jarrabawa ta jinkirin aure, to ki haƙura ki kama kanki. Duk da ita mace ai ba ita kawo miji ba, ko ita kawo miji? Kaga ita ba batun wal yasta'fifina akai ba, ita ba batun wai ba ta da la yajiduna nikahan na ba, ita ba kuɗin aure an matsala ba takwan, ita matsala sai an taho. Duk yadda suke da kuɗi gidansu, ba sai miji ya taho ba, sai miji ya taho. Amma shi ko wanga busasshen ko bai da kuɗi shi ka zo ya ce yana so, amma ita sai ta jira. To wa'annan da ke zuwa, in ma mace ce Ki yi haƙuri, ki kama kanki da kada ki shiga hanyar yin zinace-zinace. Ki ci gaba da addu'a Allah ya kawo miki mijin aure. Kai kuma in namiji ne ba ka da, ka ci gaba da addu'a da neman hanyoyi Allah ya wasa'a maka ka samu abin da za ka je ka yi aure. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Har Allah ya wadatar da su da falala tai, ya ba su dukiyar da za su yi aure. Me yasa Allah ya ce haka? Da yawa wasu la'akarinsu ka auro ɗai, kuɗin da za a yi a yi aure ba shi ba ne abin lissahi. Ba shi ne abin lissahi ba. Za ka ga wani ya ce zan biya ma sadaki, riƙe sadaki ne. Wallahi riƙe sadaki ne malam. Da a tura ka, tura ka na za a yi. Wallahi in kana yi zan biya ma sadaki, a riƙe sadakin ka. Missa to inda an kai to baka bani kuɗi ba kace yi jari. Da ka biya min sadakin nan, bani kuɗin nan ka ce wani kulle jari. Sanda ni samu baka ma sani sai da ga invitation ce ma za a ɗarma mai aure. Amma wai saboda a ingiza ka dan mugunta ta, wai za a biya mami, za a biya ma sadaki, riƙe sadakin ka ɗan uwa. Ya baka wannan kuɗin ka yi jari, ka je ka yi kasuwa, ka samu abin da za ka tsayi wadace. Ka nemi awon matar cikin wadata, ka kawo ta cikin wadata, ka yi zamantakewa da ita cikin wadata. Duk yadda aka son mace in tsiya ta yawa babu daɗin zama. Ita ba za ta ji daɗi ba, kai ba za ka ji daɗi ba. Kana son soyayya da ita haka barin gidan dole. Tana son soyayya da kai, yunwa ta bushe ta ƙanƙame ba ta da ko shawa. To ina shawa? Tun da safe ba ta ci ba har magariba. Sannan ka to dan wani abu da ka ci haka. Ko ina batun ta ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta yi ma wani abun, ta yi ma wani rangwada, ta yi ma wani abun, ga ina yake? Amma malam da safe ta ci abinci mai kyau. Da rana sai abin da ta ga dama. Ko da haka zuwa malam, ai lahiya lau. Sai a ga baby sama baby ƙasa. Honi sama honi ƙasa. Amma yunwa ta lukuce ta, ta ƙare duk ta bushe, kai ma ga ka can bushe da kyar da bana an ka samo. To Allah bai kallafa maka yin haka ba. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan. Wai, wa ankihul ayama minkum, afwan shin ko? To, wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum. Wadda mun kawo ɗayan ɗauka ko? To shikenan, Allah ya dawo da ni. Wa ankihul ayama minkum. Allah ya ce ku aurar da marasa mazaje cikin ku. Al ayyam, ko namiji ko mace, duk wanda bai da mata shine ayyam. Asalin kalma ayyam, wadda ta taɓa yin aure ko ya taɓa yin aure, aka samu matsala auren ya kuce. Ina fata an gane. Amma dai tana ɗauka am duk wanda bai da mace aure, ko namiji ko mace, kuma babu yadda za yi, Allah ya ce to ku aurar da su. Kaga wannan gwamnati kenan ko? Gwamnati, hukuma, da wasu waɗanda Allah ya hore musu, ya ba su ni'ima da dukiya, wadda dukiyar da ya ba su, ba su iya ƙarar da ita, ba su iya ƙarar da ita. To Allah ya ce, wa ankihul ayama minkum, marasa aure daga cikin ku, ku aurar da su. Idan an san mutum yana da sana'a yi, yana da ‘yan haraka yi, yana iya ci da mata te gwargwado irin hali nai, to babu laihi a auro mai a kawo masa. Amma wanda ko an auro bai iya cishe ta, ka ai mai haka nan. Yana da sana'a yi, kuɗi na sun kai yawa, in an ce sai ya haɗa miliyan 3 a yi aure bai da su. To amma ga miliyan 3 sai a yi mai aure, to a bar shi da ta kima ciyarwa yana iyawa. To wannan gwamnati haƙƙinta ne. Haƙƙinta ne. Ko kuma akwai ‘ya'ya mata budare sun isa aure kuma sun samu mazajen aure. Amma uwayen Allah bai hore musu abin da za su aurar da ‘ya'yan ba. Saboda yanzu auren ya zan hitina malam. Ya zan mi? Makon matar da ka biɗa a kai ma, to yanzu sai an tsaya an yi ta wahala, an yi ta wahala, an yi ta wahala. Kai bayan wahala alaramma, bayan sun sai gado, an sai katihu, an sai hilalla, an yi kayan kicin, an sai kuloli, an sai robobi, an sai tsincaye, an sai su faka, an saye, an saye, an saye, an saye. Kaga duk wanga hitinar ba nan take ba. Wallahi in ba a yi mai gara ba, auren nan na iya mutuwa. Kina iya mi? Kina iya mutuwa. Yanzu shi wani bawan na ayi lisahin, abin da ya kawo da lisahi, to in dai sun haka min buhun Dangote uku, zai fara lisahi.
Da jarkan mai, da rabin jarkan man shanu, da jarkan manja, da ta kaza, da ta kaza, ai ina kai kaza. Shi wa yanzu lissahin kenan fa. Yanzu duk bayan wancan abun da aka yi, bai sanya an kai ɓirifi a tashi ba, aka yi, aka yi. To idan ba a kawo wannan ba daɗa, ita wannan matar ta shiga uku. Kai ba uku ba, ta shiga 10. ‘Yan uwan mijin nan, in ba Allah ya ceci auren nan ba fa, in ba mijin ya je namijin gaske ba, wala suna auren nan mace ce. Za a kama yi mata gori, a kama yi mata cewa ya hasara, babu komi, ai ba mu taɓa ganin amarya irin wagga ba. A aure busa sai, amarya kan busa sai, babu komi, an kama yi mata. Kamar wai shin da ya neme ta cewa an kai gara za a kawo mai mata, ya nema aka ce an bashi gata nan. Da irin wannan muka yi da mu huta. To irin su wayanga gwamnati ta nemo su a unguwa, sai ta ɗauki, sai musu gadaje, a sai mata gado da kayan da duk ya kamata, sai gwamnati sai ta ba uwayenta ce a auren masu. To wannan shari'a ta yarda da wannan. Wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum. Shi kuma namiji idan za a mai wanga aure, in yana da kasuwa ya iya, jari abbe da, in an kai mai aure ba ƙyale za a yi ba, sai an ba shi jari. In an kashe mai miliyan 5 ga aure, in an ƙare a bashi miliyan 5 jari. Gwamnati na iya ba wani abu na ba. Tana iyawa. To, ga aure an yi ma, ga jari an ƙulla ma, je ka te kai ta yi. In dai ba sauna ya zama ba, to in Allah ya so kamin wata shekara sai dai ya taimaka ma wani. Don haka, haka tsari ake son a yi. Don haka idan gwamnati ba ta yi irin wa'annan ba, duka yadda take son ta magance batsala da lalaci da ake yi, tana kasawa. Saboda inda tana da aure, ba za ta samu dama ta yi wannan baɗalar ba. Sannan wani matasan, wani da ke zinace-zinace, da yana da mata, ba zai je yi wannan zinace-zinacen ba. Matar shi ta wadatar da shi. Amma saboda rashin haka, an ƙyale shi, bai da wannan damar, ya faɗa hanyar zina, har zinar ta zama mai jiki, ko ya yi auren bai iya bari. Da haka hukuma muna kira irin wannan tsarin, na ga Kano suna yawan yi ne sosai. Suna yawan mi? Suna yawan yi ne sosai. Amma nan dai Sokoto yanzu an daɗe ban ji motsin komi ba. To masu hukunci ku dinga diba, akwai wanda suna buƙatar irin wannan tallafi. Wa ankihul ayama minkum wasalihina, da kuma mutane na gargari cikin bayinku, kuyangun da kuka mallaka, waɗanda sun samu dama suna son buƙatar aure, to a aurar da su. Wa imaikum, da mata, kuyangunku mata, waɗanda suna buƙatar aure, to ku ba su dama ku aurar da su ga mazaje. In yakunu fuqara, Allah ya ce in sun kasance ba masu arziki ne da yawa ba, sanda suka yi auren ba masu arziki ne ba, yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadatar da su daga falalatai. Saboda aure, akwai arziki cikin aure, akwai alkhairi cikin aure, akwai alkhairi cikin aure. Zaka ga wanda bai da aure, duk da ka gani cikin wadata, sai ta mace, sai ya taho cikin wanda ya hiya, sai ka ji ya ce, "Da Allah dan samo mana wani abu gidan nan." Saboda albarka aure. Aure yana da albarka, kuma akwai wadatuwa ciki. Saboda me? Da arzikinka kaɗai kake ci. Yanzu da ka aure mace, arzikinta an kawo maka. Yanzu arzikinta an cirato shi daga hannun mahaifinta, yanzu ya dawo hannunka. Shi ko mahaifinta yanzu an rage mai nashi. An yi mi? An rage mai. Wallahi an ɗauke nata. In ita adda mai yawa daɗa sai a ga abubuwan suna ɗan yin ƙasa. Awo, dama kila ita adda kullum an ka te kasuwa an yanka sai an samu miliyan 1. Kullum. Saboda ƙarfin abin da Allah ya bata. Da sai a ga gidan bushasha ɗaya aka yi. Ka san ma wata sanda za a yi, kaga in za a yi lura malam, ko ina haƙoƙi sun buɗe. Ko ina. Har wanda baka zaton ya turo sai ya turo. Arzikinta na malam. Ƙohohinta ne. Ana tallabe ta an ka kai ta gidan miji. Sai ga ƴan ƙohohin nan tana ɗan rihewa makon 100 su shigo, sai ga uku, biyar, 10. Eh, na mai yawan ya tahi. Shi kuma mijin da nashi ma ɗan kaɗan na kila bakwai, takwas, 10. Ashe ga mai miliyan ta waɗo.
Wallahi mallam, ko da aka ahama wata 6 ɗaya sai aga girgicewa ɗaya kai. Sai aga kasuwa shago ƙara buɗewa ɗaya kai, sai ka ji batun shagon ga ya ɗan ƙarami fa, a ɗan samu wani. Ko da aka shekara sai ka ji a ce kai wani kamar kai hi aure, kamar wani kai hi ne, arzikin ya yi me? Ya ƙaru. Saboda arzikinta an tallabo an haɗa da nashi, abun ya yi yawa. Don haka akwai wadatuwa cikin aure, Allah yana ba da falala. Kuma bayan haka ga lada, ka ciyar da ita, arzikinta aka baka, kuma Allah ya baka lada ciki. Shi yasa in ba dole ba, kakka yadda ka mutu babu aure, kakka yadda. Akwai wani sahabi yake cewa da za a gaya mai gobe zai mutu, in akwai yadda zai yi, zai yi aure yau. Zai yi aure ne? Shi dai bai son ya haɗu da Allah yana gauro. Bai so. Da haka shi yasa musulunci ce la sarurata fil Islam, babu cewa ban da ban aure. In dai auren bai taho ba, wannan Allah ya san tahowa bai ba. Amma in ya taho, kuma wanda ya cancanta ya taho, to kada a kore. Babu hikima a zauna babu aure ga wanda lokacin auren shi yayi kuma bai wuce ba. Da haka wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihum Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Lalle Allah wasi'un, mai yalwa arziki ne, yana ba kowa, kowa arzikin Allah yake ci. Kai in ba Allah ba, wa isa duk duniya kowa ya ci arzikin Allah? Wa isa ya ci wannan? Yanzu ki kalla ku bayan mutane da saman ƙasa, akwai ƙwarin da cikin ƙasa suke kuma Allah ya kai musu arziki ciki. Akwai wayanda sama suke, arzikinsu haka yake. Akwai wayanda cikin ruwa suke kuma Allah arzikin ya kai musu. Kuma halittun da a cikin ruwa sun yi wayanda a saman ƙasa yawa, kuma kowa ci ya kai, sha ya kai. Don haka wasi'un, Allah wasi'un ne, mai yalwa arziki ne. Alimun kuma bi hali kullin, Allah ya san halin da kowane bawa yake ciki. Kake tunanin halin da kuke ciki Allah bai sani ba, Allah ya sani. Ba ku iya ci uku ga yini, Allah ya sani wa. Shi ya tsara, ya san hikimar da nan. Wata na iya cewa to me hikima cikin rashin ci? A shi Allah ya san tsarin da yake. Hakuri. Ya yi haƙuri. Kila sanda zai kawo muku wannan, kina iya ci 10 ga yini baki ko damu ba. Amma yadda ya tsaran ba za a wuce tsarin da ya ba. Kuma tsarin nahi ne shine da hikima. Don haka alim, ya san halin kowa. Allah ka azurta mu. Marasa aure daga cikin ku Allah ya aurar da su. Alarammomin mu Allah ya aurar da ku. Mallam Aliyu, Allah ya sa kamin Ramadan ta biyu ta shigo. A kuɗi yayin sun shigo aka magana ai. Eh, sai sun shigo aka magana ai. Don haka wannan kenan. To sai wanda za mu tashi dama ita na ware bayani adam mai dawo da ni. Allah ya ce mi?
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا. وآتوهم مما لله الذي آتاكم. ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا. ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikaha. Ita ta muka fara bayani. Allah ya ce wayanda ba su da damar yin aure to su kame kansu daga yin alfasha. Yin alfasha. Hatta yughniyahumullahu min fadli. Har Allah ya wadatar da su daga falala tai su samu kuɗin da za su yi aure.
Wallazina yabtaguna alkitaba, haka ne ko? Wayanda cikin bayin nan naku kuma, wayanda suke neman makataba, suke neman fansa, a ba su dama su fanshi kansu, suna bayi su koma ‘ya'ya. Fakatibuhum, to ku ba su dama su fanshi kansu. In alimtum fihim, in kun san suna da abin da za su iya wannan yi, shine khairan. Malam, akwai kaya, alkhairu huna almal. In kun san suna da kuɗin da za su iya biyan wannan makataba, fansar da aka aza musu. Gaba ta uku, Allah ya ce, wala tukrihu fatayatikum alal bigha. Kada ku tilasta kuyangunku mata cewa su je su yo zina su kawo muku kuɗi. Saboda a jahiliya fira suna haka, kana da bayi mata, sai ka tura su wurin maza su yi zina, sai a baka kuɗi. Kuma dole suna so ko ba su so. Allah ya ce in aradna tahassunan, wayannan bayin naku suna da manuwar su ba su son, suna kyamar wannan lalacin, ba su so, to ko ma suna son, ai bai halatta ba. Allah ya ce in aradna, ba dan mi, dan a nuna maka cewa wayanda ka son, wayanda ba su son, a daina tilasta su, baya halatta. Da ma wayanda ka son, su ma a hana su, bai kamata ba. Saboda haramun ne cin kuɗin karuwanci, haramun ne. Idan ka san mace na bin maza, ba ta da wata haraka sai ita, duk abin da ta baka haramun ne ka ci shi, haramun ne. Yau sai a ga wata da kuɗin karuwanci taka zuwa Makka. Kuɗin mi? Karuwanci. Ta ta yi umra da kuɗin karuwanci, ta yi haji da kuɗin karuwanci. Ga dai tambaɗa nan zalla, kuma hakuri ta kai ta tai Makka. A ke ko tai Makka kam, Makka kan ke tai, amma dai hajji kam babu shi. Umra kan ke tai, amma ladan umra kam babu ta. Dan Allah baya karɓa hajjin da aka tai da dukiya haramun. Wallahi Allah bai karɓa. To yana ganin ko akwai haramun da ya wuce ki je ki yi zina ki samu kuɗi ki tai Makka? Kuɗin zina. Allah ce, fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Wa atuhum min malillahi allazi atakum. Kuma ku ba su daga dukiyar da Allah subhanahu wataala ya baku, daga cikin abin da kuka wajabta musu. Kila ka ce kawo miliyan 100, kuma haka yana buƙatar ka taimaka, sai ka ce kai na rage maka, kawo 70. Wa atuhum min malillahi allazi atakum wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahsunan litabtagu aradal hayatid dunya. Allah ce dan ku samu toton ai kuɗi na duniya, dan ku samu kuɗi, dan a tara muku ababe na duniya. Ka san har yanzu auren mu akwai matan da suka son su samu ƴaƴa mata kyakkyawu, sai ka ji an ce an samu jari. An samu mi? Wai an samu jari. Wai ta haihi ɗiya masu kyau, don haka kalar gari kalar manya, manya su dinga tahowa, mai wagga mota ya to ya faka, ya je da ita a yi lalaci, a bata kuɗi masu yawa. Wan an jima wancan ya ɗauka, jibi wancan ya ɗauka, sai a ga tana cewa a'a, wance kan ai lahiya lau, a wance ai Allah ya tuwa mata asiri. Ya tuwa mata asiri? A'a wallahi, in dai wannan hanya ta wallahi babu ta asiri ciki. Kuma sai a ga buri ta kai, a mu wallahi wai an ta wai wani jini gare su. Na rance da Allah, in akwai abin da ya bakin jini shi da aka diyanki. In akwai abin da ya bakin jini, wallahi shi na ga diyanki. Litabtagu aradal hayatid dunya. Allah ya ce wa man yukrihunna, duk wanda ya tilasta su, can da an tilasta matan su yi, kuyangun su yi zina don su kawo muku kuɗi. Fa inna Allah min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Lalle Allah subhanahu wataala, bayan ka gane bai halatta ba, haramun ne ka tura kuyangunka ko ‘ya'yanka su yo zina su kawo ma kuɗi, ka daina, ka tuba, To Allah fa inna Allah gafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, rahimun na mai jin kai ne ga bayi, wanda ya gane yayi ba daidai ba ya dawo ya tuba, Allah zai yahi masa. To sai mu dawo ayar. Farko Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Ya haka ne ko? Mun ce a kame. Kuma da yawa akwai hadisin mun wade shi na cewa wani hadisi da aka kawowa, wai aka cewa in ciya ta yi ma yawa, kai mi? Wai ka yi aure. In ta ƙara yawa, wai ka ƙara. In ta ƙara yawa, haba Allah, wai ko hankali na ɗaukan ga. To ina kuɗin da za a ƙara auren? Ina suke? Kai yanzu ka kasa ci da guda. Kai, Allah ka gafarta muna. Yanzu wani malamin ka tsare shi, yana da mata biyu ko uku, amma na rance da Allah ko tuwayen sallah bai yi musu. Ka san dai mu ba mahi yawa nan abin da mun ka saba, ba mu wa matan mu ɗinki sai yaushe ga al'ada. Ai ba daidai na ba, ko daidai ne? Wala ba daidai na ba. Amma za a ga wani duk bayan wata 2, wata 3 ya ɗinka ɗinki, amma matan nan tana nan sai dai ga sallan nan. To wani ko ga sallar bai yi, ga yi ita abbewa ɗaya da sauƙi, ko ɗaya ta haifa sai dai ta yi musu. Shi bai jin kunya, bai san Allah ba, bai san Allah ba. Ita dai da ka jin kunya ka ɗiyan sai ta tsirara ka a ɓace ta, in sata za ta yi, in maita za ta yi, in mi za ta yi, sai ta yi. Wai mai ɗan dama daman na wani shi zai iya sau mata atanwa, ce to ga ta nan, inda ‘yan ɗiya mata ya je wa atanwa uku ko biyu, ce ga ta nan, babu kuɗin ɗinki, babu takalmi, babu wankeke, babu gazal, babu jambaki, babu eyeshadow, babu takalmi, babu base, babu, babu, babu kuɗin ɗinki, babu man shahi, babu komi. Ya magana ce to ban kawo muku, wai shikenan ya kawo. Atanwar da ka kawo ko rabin abin da ya kamata ya hanzu bata kai ba. Mai yawa mai daman ne wa, ɗan kaɗan ne za su ɗauke nauyin lalurorin. Akwai masu ɗaukewa, wanda zauna aka yi mai sai ya ɗauke, to wannan iri ne ake so. Shi an riƙe da gida nai. Amma ka zauna, uwa ko ga sallah ka kasa yi mata sutura, ƴaƴan ka kasa yi musu, wai ya ma za ka yi kima a gidan? Kuma wai shi na can in ya ga wata tana ɗan ƙyalƙyali, sai a ga ya ɗan fara kyarkyara. Mugu. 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 Ka kawo waɗanda ka nakasa su. Ita ko za ka lallaba, ka ga yana wanka yana sa turare, mugu, mugu. Allah, turaren na musamman. Mugu ya kama zuwa hira, yana ta ƙanshi, yana ta wani ƙyalƙyali. Sai ke waɗo ki ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda mi? Ke kaɗa kanki. To ba a haka nan, ka bari in kai riƙu ya kamata ka yi. Ai Allah ya ce ai huɗu, amma ya ba da sharuɗa. In ka cika sharuɗa i huɗun, kuma duk dukiyar da aka gare ka, in kai adda duk dukiyar duniya, bakin huɗun nan ba ka ƙarawa. Saboda tsarin da ya kamata. Don haka wannan shi ake buƙata. Don haka kuma uwaye da yawan ku kuna kurakurai ko kuna ganganci, don ba kuskure na ba, ba kuskure na ba, wasun ku ganganci ne suke. Mutum an ce miki yana da mata, ya taho neman ɗiyarki. Ka san wata ita dai ɗiyarta ta daɗe ba ta yi aure ba, haka dai ka tunani. Duk wanda ya taho dai, ke dai wance ke ga an daɗe ba a yi ba, yi hankuri. Saboda me za ta yi hankuri? Saboda me za ta yi hankuri? In ba na ƙwarai na ba, bai cancanta ba, ka a ta yi. Da wani aure wallahi gwamma ba a yi shi ba. Wallahi gwamma ba a yi shi ba. Don wani bala'i in ki shiga tun warko ke riga ke faɗa wallahi, kuma shikenan. Wallahi ke faɗa. To wata, shi mai mata wanda yana da aure ya yi kowa sauƙin bincike. Ya yi kowa sauƙin bincike. Ya taho neman ɗiyarki, a je a binciko gida ne, ya ɗawainiyar gida ne take. A kalli ɗiya ne takwan, suna ci suna ƙoshi, suna ci abinci, akwai wadata, akwai sutura wurinsu. Mata ana ba ta kulawa, tana da sutura, ba ta cikin matsala.
Da ke gana ka sai ki ce to ɓangaren ciyarwa da ɗaukar ɗawainiya wannan shikenan. Yanzu abin da ya rage a ta bincike addini da ɗabi'u ne kawai shikenan. Amma ke to bincike, an yi ta tahowa bincike, in ki taho da uwar da ɗiyan kullum cikin raga suke. Abinci da kyar da bana aka ci guda sai a yi ɗatun ƙanzo ya an samu ko garin kwaki da kyar da bane. Kuma haka za ki ɗauko ɗanki ki kawo. Haka za ki ɗauko ta ki kawo. Wai ka a ce ba ta yi aure da wuri ba. A ce ai duk ƴan warinta sun yi aure, ke kuma kaza kaza, ai ɗiyarki ta yi baƙin jini, ba ta da farin jini. A'a, to wa ma kanki asiri wo. Ki bi tsari. Don haka wannan ɓangaren, ku mazaje kada ku dinga yin auren ƙarma-ƙarma. Ku mata kada ku auri wanda ya zo ƙarma-ƙarma da yin aure, bai isa yin tara biyu ba. Kakki zama ta biyu, bai isa riƙa ta biyu ba. Kakki zama ta biyu, in bai isa ba kakki zama. Kakki zama. In ba haka ba ko kina zama ƴar ƙaramar gwauruwa. Kina zama ƴar ƙaramar mi? Ko kuma uwayenki su kama ci da ke. Kullun a kai miki kari. In rana ta yi a tura ƴar ƙaunarki. Da daddare a tura ɗan ƙananki. Me a hikima ciki? Makon ke a ce kina ƴan da ya ɗan lashe-lashe ki ce a kai ma umma. A kai ma wa? Sai dai umma ta ɗan yi dubaru in babu ko ƙanzo na ko mi ta turo ta ce ku kai ma yadda can na san ba su ci abinci ba. To wannan ba hikima ciki. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم. An ce sanadiyar sauko wannan shi kuma, wallazina yabtaguna alkitaba, akwai wani sahabi, duk da malaman sun yi saɓani, masu ruwaye, wasu sun ce Hudaibu bin Abdul Izzi, wasu suka ce a'a, Hadibu bin Abi Balta'ata. Ɗayansu ne adda wani bawa. Bawa ana ce mai Subu a wata ruwaya. A wata ruwaya ana ce mai Subai. Ana ce mai Subai. Sai ya nemi ko dai Hudaib ko Hadib na cewa yana son a ba shi dama a ba shi makataba. In an ce makataba, mutum na bawa, sai ka ce kawo min kaza ka zama ɗa. Kawo min kaza ka zama ɗa. Sai ya neme shi, sai ya ƙiya, ya ce ba zai yi ba. Sai Allah ya saukar da wannan, wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, na daga abin da damar ku ta mallaka, fakatibuhum, ku ba su fansa, in alimtum fihim khaira, in kun san suna da dukiyayi. Nan duk da malamai sun fasara uku khairan din ga alaramma. Wayanda suka taho daga ciki akwai Ibn Abbas, akwai Ata, akwai guda tafi. Nan suka ce almal. Almal. Wasu suka ce suka ce a khairan ɗin nan addin. Wata ruwaya da Malik ya ce a khairan ɗin nan suna da ƙarfin zuwa su nemo kasuwanci, duk inda aka zo a je ayo suna iyawa, to ku ba su fansa. Tunda wannan fansa ba zama guda ake biya ba, ana cewa zuwa shekara 3, duk shekara ka kawo miliyan 5. Allah ce to in sun nemi a yi musu haka, a yi musu haka, sai ka ba su fansa, su baka kuɗin don su samu damar zamowa ‘ya'ya su ma kamar yadda kowa yake ‘ya'ya. To da aka yi haka, Hatib bin Abi Balta'ata sai ko ya yadda ya karɓa, ko Hudaibu ya yadda ya ba wannan bawan dama na cewa ya kawo fansar, kuma ya yaye mai mafi yawan kuɗin, ya yafe mai wani abu ciki. Kuma wannan bawan Allah, wannan Subaihu ɗin ko Subhu ɗin, a wurin yaƙi ya je ya yi shahada, aka kashe shi. Don haka wannan abun da yake nunawa, duk wanda a ƙarƙashinka, idan kana da wata dama, ya nemi wata dama na samun ‘yanci, in kana da dama a wancan lokacin da akwai kuyangu ko bayi, to ka karɓa ka ba su dama su zamo ‘ya'ya, suna da iko kamar yadda kowa yake da iko.
Sai gaba ta uku, ba a tilasta mutum ya yi saɓon Allah ko da kana da iko a kan shi. Ko da kana da iko a kan shi. Uwa, uba, shugaba wanda yana da bayi, ko abin da ya kama da wannan. Ba ka tilasta mutum don kana da iko da ƙarfi da kai ne ka ce je ka yi lalaci, je ka yi abin da ba daidai ba, ka kawo kuɗi. Wanda yanzu mai yawa abin da ana yi ma yanzu ma ba sai babu ko tilastawa yi. Za a ce to za mu je da ke, za ga abin da za ke na ke kina da mu muna 10%, haka aka cewa mu za a ba mu 10%, za a ba mu 10%. Idan za a ga an ci gaba yanzu haita aka yi a ɗo mata a tena a tena a tenan. Akwai wanda dillancin ne suka yi, su aka ce makalwanai ko? Akwai maza akwai mata kalwanai. Akwai wadda kalwaniya ce, ita kalwaniya ce ta mata aure kawai. In kana son mata aure yi mata magana, kuma ko ce ka so za ta baka. In ka taho ka ce ina so, ce to bari a turo ma hotuna. Akwai ɗiɗɗika, akwai bumburuma, akwai shararro, akwai zalalika doguwa, akwai gajera, akwai wara, akwai baka, duk wanda haka so. Akwai mai waɗin huska, akwai mai tsawon huska, ko sai aka so. In ka nuna da aka so sai a ce to wani hotel ina ne za a yi, sai a yi kwantar da ita a ce kaza ne. To ka san mata aure ce, wani lokaci ne, sai a ɗibi awat sanda ta ganin mijin benan ta je ta yo shashancin a biya ita mata a waɗa a bata abin da za a yi, ita kalwa ne ita ma a bata abin da za ta yi, a bata nata kaso. Da akwai wanda shi duk duniya lalaci ne mata aure kawai, dan su sun yi sauƙi, dan su ba ta tasowa, dan ko ta yi ciki, cikin wana, cikin mijin na, ko ta yi ciki ita ko ta sani cewa annabi ya ce ko ƙanshin aljanna ba za ta jiya ba. Duk wanda ta je ta yi zina ta samu ciki, ta zo ta sahi cikin ɗiyan mijinta na asali, shi kenan kuma ta yi a matsayin ɗanai, annabi ya ce a faɗa mata ko ƙanshin aljanna ba za ta jiya ba. Yau nawa aka yi? Nawa aka yi? In kana zuwa hutar hutar malam sai ka zubar da hawaye, wala sai ka zubar da hawaye. Za a ga an shigo da niƙabi da komi kamar na kirki. Mata fa in ma dai ana lalaci da Allah mi kai mata aure, miji ne kina da baki haƙuri. To akwai wanda ita ko ɓangaren ta yan mata ne, akwai wanda ɓangaren ta zaurin ne kawai, wayanda sun saba aure, auren ya to so su kawai ko wace irin kala haka so yanzu ana haɗawa, kuma ko ina yanzu ana kai ma. To wannan haramun ne gaba ɗaya. Kana da dama, kina da dama, kada ki tilasta ɗiyarki. Ke hasali ma in ki ga ɗiyarki na wadaƙa da ababe, wajibi ne ki tsare ta ina take samo su. Ke ga ɗiyarki da wayar 300,000, wayar dubu nawa? Babanta irin ta ya riƙo ta 10,000. Ke kuma rikanni zawo gare ki. Yawwa ga ya ƙaramar ga me ya tocila ɗin na ya ƙarama, wadda in ta wade sai ta wace shi ko mu haɗa biki. Wai ga ɗaya ke da wayar 300,000. Eh, yan wayoyin nan iPhone 11 aka ce ko? Sai iPhone 11, sai wace? iPhone 12, sai wace? Akwai 13, har 15 ma akwai. Eh, 14, har 14 akwai. Sai ka ga wata gidansu da kyar da bana aka ci biyu, amma ga ta da waya riƙe iPhone 14. Haka akwai da ya ma ina ta samu su. Kuma ita wata buɗe baki a ai jimmalo akwai farin jini, ai a jimma akwai farin jini, jimma ko akwai farin jini ko? Hey, wai kun san wanda ya sai mata iPhone 14 ɗin nan ko 13 ko arma bai sai ma uwa ta ita ba, ko ya sai mata? Kawaya ta yana can ba ta da waya, uwarsu guda ubansu guda, ba ta da. Oke, ɗaya ke da wurin jini, babu zumunta uba babu ta uwa, ya sai mata, kina ta jin daɗi, zai nakasa miki ita wallahi.
Wallahi zai nakasa miki ita. Ta ko da yanzu an lalace ma uwarka cewa ta biɗo ita ka turawa. Ke ko ƴan mazan ga da aka bi ba ki bi ki samo uwa. Wala tukrihu fatayatikum alal biga. Ba a yi. To in an yi an tuba, ke yi haka ɗin kin gane ba daidai na ba, Allah zai yafe. Ko kuma ke da aka tilasta ki yi, to Allah ya yi miki, Allah bai kama ki da laifi. Duk wanda aka tilasta yayi abu dole dole babu yadda zai yi, ko bai da mahita, to in ya aikata wannan abin Allah ba zai kama shi da laifi ba. Dan haka ya ku uwaye mu mata, ku ji tsoron Allah. Mahi baɗala ta ɓangaren zina da sauran ababe, mahi yawa kashi 90 matsalar ku ce. Ku ne ke ba da dama wannan ababen suna aukuwa. Don haka addu'a muke yi, Allah ya ƙara ƙarfafa ku, ku daƙale wannan baɗalar gaba ɗaya, ku kula da iyalanku. Wallahi duk abin da za ki yi, arzikin da Allah ya ƙaddara nan ba a wuce shi. Duk lalacin da za a yi, wallahi in ba Allah bai kaddara arziki ba za a yi ba. Yanzu ba kuna ganin su ba irin tsohin karuwan nan suna kadawa suna kalwanci. Ta yi, ta yi, ta ƙare, yanzu babu ɗa, babu jika, babu kowa, ta tsuwa, sai dai ta buɗe gidan abinci. In ta kai ma ba iyawa, kawai shikenan ta shige, babu kowa, babu kowa, ta walakanta, ta kaskanta. Duk ina bi ta yi wancan lokacin? Ina mazan da ka ta wancan lokacin? Kowa ya ƙyale ta, kowa ya ƙyale ta. Saboda mi? Bata bi hanyar da aka bi ba. Wato hanya guda ce mai bullewa ga mace ta sa ta zama mai kirki, wala ita ce hanya aure. Hanya mi? Hanya aure. Za ki rayu basarakiya. Za ki rayu mi? Basarakiya. Na farko dai ke taso ƙarƙashin mahaifanki, za su ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarki har sanda ki yi aure. Idan ki yi aure, kina farkon aurenki zuwa shekarunki na tsufa su taho, mijinki ya ɗauke da ke. Mijinki ya ɗauke mi? To idan tsuhon ya taho, dama Allah ya baki 'ya'ya masu albarka. To wannan lokacin mijin ya koma gehe, da yayi da kai yayi duk wasu guda. Allah ya baki 'ya'yan da za su yi miki gata, duk abin da kika so, hajiya sama, hajiya ƙasa. Ke ga ke tsufa ma, ƙila lokacin 'ya'yan suka samu wadata, a gina miki katon gida, a kawo AC, a kawo kaya, kawo sanyayawa, komai a kawo miki. Wannan firjin kihi ɗaya na, wannan naman rago ne, wannan naman shanu ne, wannan kaza ne. In kina kuma kuɗin kashi aje miki ɗaya akai, sai a to a ce, "Hajiya, akwai sauran kuɗi ko babu na kashin?" In ma ana wata buƙata, sai a to a ce, "Hajiya, muna son kaza," sai ta kira Alhaji, ta ce, "Hajiya, ba Allah ina son ganin ka da akwai ta bace." To hajiya, mina na huɗu dai matsalar kuɗi ba matsala. Yace wallahi wanci sai ta taho gwaggwakka, kuma na ga akwai buƙata ya kamata ba. To hajiya, nawa kice a bata? Mi kice a bata? Yace a bata kaza. Ce to ke za a turo ma ko ita za a turo ma? Don Allah akwai abin da yawan ga daɗi. Wai a haka na wani ji wata matsiyaciya na cewa ita bar sa amfanin aure ba. Haka ta ce. Wai bar sani ba, wai ita bata sa amfanin aure ba illa mata sun zan bayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi. Wai Yahuda sun turo ta. Kuma wasu matan suna nan suna da irin wayannan maganganu fa. Suna yadda. To akwai ɓoye da ta kai wadda ba aure take ba. Wallahi in kana son ka ga mace wahaltatta wadda ta ƙi aure, in kana son ka ga wahaltatta wadda ba kowa ba, wadda a wahaltatta a rayuwar duniya, matar da ta ƙi aure. Maza sai su yi ta mata walakanci. Wani ya ta mata walakanci, wani ya ɗauko ki kwana, ya mammare ki, ya buge ki, ba ki zuwa ki kai ƙara. Ya dudduke ki, ya yi miki yadda ya ga dama. Kowane shege ɗaukake ki, inda yana da kuɗi, saboda ke zan walakantatta. Yanzu aran wace a yi aure? To ba mu aya.
فانكحوا فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Ya isa. Yanzu da ta ce ita bata sa amfanin a yi aure ba, shi wata wa ga tambayat wacce a yi aure? Raddi wata kewa Allah, tana son ta nuna ma wai kai Allah me yasa kace aure, aure bai da amfani. Haka da ta nuna ma Allah. Shi Allah da ya ce a yi, ke kito kice baki ga amfani ne ba, da cewa ta yi ita ba ta aure, ya rage nata wannan. Ta ce ni ba na aure, kawai shi kenan ta shirunta. Amma aure ibada ce, Allah ya ce a yi, annabi ya ce a yi. Ko soki aure ya soki umarnin Allah, ya soki umarnin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai kuma ka gane inda aure yake na musamman, kowane ɓangare da musulmai masu addini da wayanda ba su addini, babu inda ba aure. Ko akwai inda ba aure? Kahirai ba su aure? Ba su koyar da Allah ba, amma suna aure. Amma wai ita dan tana maciyaciya, lalatacciya, dan tana kaskantacciya, ba ta sa abin da ta kai ba, wai turawa sun turo ta, wai ita ka cewa ba ta sa amfanin aure ba. To Allah mu za mu yi mata tambayoyi. Tambaya ta farko, ina ta hito? Ina aka samo ta? Shin aure uwarta ta yi ta aihe ta ko kuwa an kai? Yanzu muna son mu gano, mu muna son mu nuna mata amfanin aure, don cikin amfanin aure an ka aiho ta. In ko bai da amfani, to ina ganin saman titi an ka ɗauko ta. In dai ta faɗa haka, ina ganin kila an faɗa mata innata zina ta yi, innata zina ta yi ta aiho ta. In ko ba zina an kai an ka aiho ta ba, to babban mahimmancin amfanin aure a aiho ta. Babanta ya ga innata, ya ce yana so, an kai mai sadaki, ya biya, an ka kai ta, har aka same ta. Ashe wannan babban amfanin aure ne. Daga cikin amfanin aure, tana ji ana ce mata Nafisa, aka ce mata Nafisa wa? Misa aka ce mata Abdullahi. Misa an ka ambaci Abdullahi? Ba shi babanta ba. Misa to misa a ce mata Nafisa kawai, a ce ubanki, ta ce ban da uba, ta ce ban da uba. Ashe aure na da muhimmanci. Gashi ta ce Nafisa Abdullahi, yanzu in ka ce Nafisa Abdullahi kowa ya san ita ce. Yanzu in ka to da ka ce Nafisa, sai a ce wace Nafisa. Ashe auren yana da amfani. Yana da mi? Dan ba shi ba, ba ta da uban da za a jingina ta da shi. Daga cikin amfanin aure, a tana da dangi ɓangaren uba, ko ba ta da? To duk ta wace su, duk ta wace su, ta wace su. Dan yanzu karuwancin da take yawace yawace, ba ta ga ƙasa, ba ta ga ƙasa, a ɗauke ta a kai ta wanga hotel, a yi iskanci da ita, ta yi tambaya duk ta kai, duk abin take ganin tana yi. Har yanzu ba ta da ɗako guda, ba mu sani ba dai ga zahiri, ko ta samu murƙushewa ta kai. In ta samu sai ta murƙushe, ko kuma ta sha maganin mahaifar ta lalace don kar ta ɗau ciki. To wannan duk wannan abin da aka yi mata, ga ta nan kuma tsuwa za ta yi, kuma babu 'ya'yan da za ta samu. Duk wannan abin ta kai yanzu, da za ta samu matsala, in wancan ɓangaren ta ce babu amfani, an kore danginta namiji na ubanta, to in matsala ta same ta, babu wanda za ta kama wanda aka cewa gashi danginta na wanda zai mata kariya. Ashe aure yana da amfani. Aure yana da mi? Yanzu in matsala ta samu, za a ce ta kawo babanta. Ashe sai babanki, babanki. Ashe aure yana da amfani. Daga cikin amfanin aure, daga cikin amfanin aure da baki sani baki, da shi ne al'umma ta zama al'umma, aka samu nasaba, aka samu dangantaka, ‘yan uwantaka, ‘yan uwantaka. Daga cikin amfanin aure, kame kai, mace ta zan kamamma dan ta zan saliha dan shiga aljanna. Abu na ƙarshe da take suna da ana nuna lokaci, yadda baki sa amfanin aure ba, haka baki sa amfanin yin sallah ba. Yadda baki sa amfanin aure ba, haka baki sa amfanin yin azumi ba. Yadda baki sa amfanin aure ba, haka baki sa amfanin yin hajji ba.
Yadda baki san amfanin aure ba, haka baki san amfanin zuwa hajji ba. Dan da hajji, da sallah, da zakka, da hajji, wace a yi su? To Allah ya ce a yi aure. Don haka duk ba su da amfani wurinki, duk ba su da. Saboda ke maciyaciya ce, baki san Allah ba, baki san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. A matsayinki ki zo kina challenge da umarnin Allah da umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai ke yar duniya, duniya ta buɗe miki baki. Me ki samu? Me ki samu? Ko cikin waɗanda kuke tsara, ai ga wasu nan sun yi kikin ma sun yi aure. Duk ki bata ko cimma ga yarinyar nan Rahama Sadau aka ce mata ko? Bata ko cin mata ba. Amma ita ma da ta gama yawace yawacen ta ba ta aure ba. Wai ke to tana son ta buɗe ma yare mata matasa 'yan zamani, ta nuna musu aure bai da muhimmanci, bai da kima, an tauye musu haƙi. Wai an tauye musu haƙi, wai boyata, wai a sa ka wanke wanke kawai, wai namiji kawai shikenan ya sa ka wanke wanke, ka nemi hidima, ya biya buƙata, ya mai ka ba ka da iko. To amma kina da iko da na banza suna da iko akan ki ai. Suna da iko akan ki. Dan haka ku ci gaba da tsine ma irin wayannan masu wannan da'awat. Ku ci gaba da tsine musu. Dan ba masu alamun shiryuwa ba ne, dan wasu ko ai musu gyaran ba gyara suka ɗauka ba. Duk wanda da irin wannan ra'ayin ba ta da niyyar shirya, ku ci gaba da la'antar ta, Allah ya walakantar da ta, kuma kada ta yi nasara ga tallar da take yi, dan tallace take yi. Ko soki addini, ko soki addini, ko shi awwa ba a daga mai kafa. Amma in ta ce ra'ayi ita ba ta yin aure, shikenan, ya rage nata. Amma ta soki aure, ta soki cewa aure bauta ce, bautar banza wahala, to wannan sai ai mata challenge, kuma malamai suna nan suna yi, kuma ku kalli yadda rayuwarta za ta kare. Dan haka ya bayin Allah, ku bar sauraron irin waɗannan. Ina magana da irin mahiya 'yan matasan nan masu tasowa, kada a ruɗe ku da wannan. A ta da 'yan ƙarshe ana ƙasƙantuwa in babu aure, ana ƙasƙantuwa, za a yi rayuwa mara kyau. Don haka aure abu ne mai muhimmanci, shi yasa Allah ya maganganu wurare da dama a kai ne. In kina son kima da mutunci mai daraja, ki zan mai daraja, to ki zan mai aure, ki zan mai aure. Dama yayi, dama ga ba so guda ta fara ba, ta taba cewa ita ruhi jikinta ganin damarta ne. Ta yi wannan maganar. Ita ta sake ɓanɓarowar ga ita ganin damarta ne, in ta ga dama ta yi, in ba ta ga dama ba. Haka ta ce. To kaga dama ga ta sa ɓanɓarar mata, ba wai ta kekin bace, ba sa abin da annan ba. Wai da ƙarshe ma wai na ga wani fasin da ta yi, wai tun tana shekara 10, wai ta karantar su a karatun Islamiyya. To ni ba san me ta karantar da su ba. Karuwanci? A wallahi karuwanci. To tana shekara 10 mi ta iya? Ko yanzu tana shekara 20 ko 30 miya ta sani? Bayan kwana hotel. Bayan ta ta sahi gashi, darakta ce mata yi haka, ta yi haka, darakta ce ta yi kuka, ta yi kuka, darakta ce ta yi dariya, ta shi da iya ba yai. Ba shi ne ta iya. Shekara 10 mi ta sani wanda za ta karantar da malamai, za ta karantar a Islamiyya? Kaga magana ƙarya ce kenan. Dan haka Allah ka yi muna kariya da irin waɗannan masu masharanta, maɓata, masu ɓata al'umma, masu son su ɓata muna al'umma da yaya. Allah ka yi muna maganin su. Kuma Allah kakka ba su nasara ga abin da suke so. Kuma abin da suka sa gaba a irin wannan hanya, Allah kakka ba su, kakka sa gurin su ya cika. Dan haka ƴan uwa masu albarka, ƴan uwa masu albarka, duk wanda zai yi magana ta saba ma umarnin Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowa a shi kuma da shi baya. Kowa a shi ka a saurare shi. Wannan ita ce mahita. Dan haka an yi laifukan tilastawa, ke tilasta an yi, Allah ce in an tuba Allah ya yafe, kuma mai rahama ne, kuma abin da aka yi na zunubi Allah zai mai da shi lada. Dan haka Allah ka yahi mana kurakuranmu, Allah ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu, Allah ka sa mu yi ƙarshe na ƙwarai, Allah ka sa mu yi ƙarshe na ƙwarai, Allah ka wa rayuwarmu albarka, ka biya mana buƙatocinmu, ka yaye mana damuwoyinmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.
Astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsirin Alƙur'ani mai girma muka saurara daga bakin malaminmu Ashek Alhafiz Imam Alaramma Awwal Adam Ƙaurar Sani tare da Alarammansa Bashar Hamza Giga ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da malam da alarammansa da waɗanda na ba da lokacinsu don su saurara da duk wanda ya taimaka, Allah ya saka mu kowa da mafifici.